Da Allah, idan kai sabo ne a wannan channel din namu, to ka daure ka danna mana subscribe. Yau zan yi mana bayani ne akan wata sabuwar hanyar free browsing VPN, wanda idan ka yi amfani da shi, insha Allah za ka mori garaɓasar ka kamar yadda muka saba kawo muku. Abin da za ka yi shine, da farko za ka shiga cikin Play Store ɗinka. Idan ka shiga cikin Play Store ɗinka, abin da za ka yi searching a nan shine za ka sa 24 24 Clean VPN. Idan ka sa 24 ɗin nan, gashi nan a sama kamar haka. In ka shiga wannan wajen, idan ka zo ka za ga VPN ɗin ga su nan a wajen nan, ga su nan suna da yawa, adadin ya fi a ce sun fi a ƙirga. To wanda za ka ɗauka shine, idan ka zo ka za ka ɗauki wannan na saman da yake kai, gashi nan. Wannan shine VPN ɗin da za ka ɗauka, wannan shine mai kyau. Idan ka ɗauke shi ka shiga kamar haka, abin da za ka duba gani shine, idan ka zo nan wajen, saboda kyawunsa, za ga wanda suka yi amfani da wannan VPN ɗin 1 million plus ne suka yi amfani da shi. Sannan kuma gashi nan ka gani views ɗinsa ma, in za ka duba a nan wajen, ga yadda views ɗinsa suke, wajen 4 point ne, 32K views kawai, reviews kawai, gashi nan. To wannan VPN ɗin yana da amfani sosai matuƙa. Za ka danna installing. Idan ka yi installing ɗin wannan VPN ɗin kamar haka, yanzu gashi nan muna ɗaukarsa, zai yi installing insha Allah. Yanzu haka VPN ɗin kuma ba shi da nauyi, sannan yana da amfani matuƙa sosai ga wanda za ka mori garaɓasa sosai yadda ya kamata inda ka yi amfani da wannan VPN ɗin. Sannan za ka shigo wajen nan ka danna open. Idan muka shiga wajen nan muka danna open a wannan wajen kamar haka, zai ce maka za ka yi join ɗin group ɗin WhatsApp ɗinmu ne, sai ka ce no. Sannan zai nuna maka haka, sai ka danna OK. Idan ka danna OK, zai shigo kamar haka, zai ce maka za ka shiga cikin group ɗinmu na WhatsApp ne ko kuma ba za ka shiga ba. Idan kana so ka shiga, za ka danna yes, OK ɗin nan na nan wajen kamar haka. Idan kuma ba yanzu za ka shiga ba, za ka iya danna later, sai ka shiga idan an jima. To za mu danna later, za mu shigo cikinsa. Idan ka shigo cikin wannan VPN ɗin, VPN ne mai amfani, yana da kyau sosai. Abin da za ka fara yi shine, idan ka shigo cikinsa, wannan VPN ɗin yana da server da yawa a cikinsa sosai. Nan gaba ɗaya idan ka duba, za ga dukkansu server ne, ga su nan a nan wajen. Wannan wajen da kake gani gaba ɗaya server ne, ga su nan kala kala. To abin da za mu yi shine, idan mun tashi za mu ɗauki server 1. Wannan server 1 ɗin United States ne. Idan muka ɗauke shi, shine za mu yi amfani da shi. Sannan kuma za mu zo, abin da ya kamata mu fara yi da fari ma, za mu zo mu wannan wajen, sai mu ce update configuration ɗin nan. Idan kai update configuration, zai ce maka "You are using latest version." Za ka shiga wannan wajen. Idan ka shigo cikinsa, za ka ɗauki server 1 ɗin nan kamar haka. Sannan idan ka shigo wannan wajen, VPN ɗin nan yana da abubuwa sosai a cikinsa wayanda suke da amfani. Wannan gabaki ɗaya free browsing ne. Sannan kuma zai nuna maka Najeriya gaba ɗaya, nan wajen Najeriya ne. Ga server kala kala, akwai server Glo, akwai na MTN, sannan kuma akwai na Airtel. Gabaki ɗaya gashi na ya ma indicating, har na Etisalat, zai nuna maka su kamar haka. Server yana da yawa a cikinsa sosai. Idan ka tashi, abin da za ka yi shine, a nan wajen za ka zo ka zaɓi free browsing wanda kake so. Misali, in ka zo ka nan wajen, zai ce maka ga MTN, MTN Plus nan, ga MTN Daily, sannan kuma ga MTN TikTok. Ka ada su wani Nine Mobile ma akwai na TikTok, sannan akwai social bundle. Za ka samu abubuwa sosai a cikin wannan application. Sannan zai ce maka na Airtel gashi nan, akwai 50 MB daily, akwai 50 MB daily, sannan kuma akwai 500 bundle ma. Za ka samu abu da yawa. Sannan za ka samu 1 gig data ma na social bundle kamar haka, gashi nan a nan wajen a cikin Airtel. Application ɗin yana da matuƙar amfani sosai. Misali, da fari za ka zo ka sai ka ɗauki, mu ɗauki guda ɗaya a cikin wannan wajen. Mu ɗauki misali, mu zo mu ɗauki na MTN, da yake da MTN nake amfani. Za mu ce bari mu ɗauki na MTN ɗin nan guda ɗaya. Ga MTN 200 MB daily, sai mu ɗauke shi kamar haka. Idan muka ɗauki wannan na MTN 200 daily ɗin, abin da za ka yi a nan, idan ka gama wannan abun, za ka zo ka nan wajen, sai ka ce, sai ka taɓa wannan wurin. Wannan wajen idan ka zo ka taɓa shi ne za ka yi clicking, a nan ne za ka fara abubuwa. Za ka iya zuwa wannan wajen, za ka ce za ka yi adding watch hours. A nan ake yin adding na watch hours. Sannan wannan bidiyon da suke nuna maka, yana da kyau ka dinga barin sa yana karewa, domin shi ne ribar su a cikin wannan free browsing ɗin da kake yi kai kanka. Mu zo cikin abu za mu yi. Yanzu haka mun yi adding ɗin 2 hours, gashi nan. Idan kuka duba nan wajen, za ka gani gashi nan VPN ɗin yana connecting. Idan bai connecting ba, zai ce maka disconnect. Sannan kuma ko kuma server baya available, sai ka iya canza server, sai ka zo ka danna stop a wannan wurin. Misali, sai ka dakatar da wannan. Bari mu gani, bari ya gama tallan shi kamar haka. Za ka zo ka tsayar da wannan abun, sai ka zo ka sake shiga ciki, sai ka koma. Idan server baya available, za ka dawo ka ɗauki wani, misali kamar haka, sai ka zo ka ɗauki wani server. Ok, wannan na Airtel ne, na MTN za mu ɗauka. Sannan kuma na MTN ɗin nan mu ɗauki wannan 50 MB ɗin, sannan mu ce ok, mu gani ko shi server available ne. Duk wanda ka shiga ka ga bai maka ba a lokacin, bai baka data ba a lokacin da ka shiga cikinsa, za ka iya komawa baya direct. Idan ka koma baya, abin da zai nuna maka shine zai ce maka in server available ne, zai fara maka aiki a take ma. Yanzu gashi nan kamar haka. Wannan application ɗin yana da matuƙar amfani. Sannan kuma za mu ci gaba da kawo muku abubuwa da dama a cikin wannan channel ɗin namu. Da Allah, idan kai sabo ne a wannan channel ɗin, to ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode.